Mana sijillat na baya guda bakwai, session bakwai nake so in ce. Haka ta bibiya kafin zuwanta, sai ta ga malamin farko ya rubuta cewa Ahmad ɗalibi ne mai ƙoƙari, mai himma da ƙwazo. Ha, na biyu ya ce Ahmad yana da ƙoƙari da himma da ƙwazo, amma sai dai yanayin rashin lafiyar mahaifiyarsa ya fara tasiri a jikin shi. Na uku ya ce Malam Ahmad yana da ƙoƙari, amma rasuwar mahaifiyarsa ta sa gabaki ɗaya bai samun kulawa, ya zama bai iya magana, bai kaza. Sai ta fara gano shi wannan ba haka kawai wani ya zama haka. Har aka kai ƙarshe, malamin da yake kafin ya ta cewa Ahmad bai iya karatu, yana cikin damuwa, gabaki ɗaya al'amura sun yake. Kaga ashe abin yana da tasiri, yana da tarihi a baya. Wannan ya sanya ta canza tunaninta akan shi, ta kira shi, shi kaɗai take magana da shi, ce wannan turaren da ya kawo mata ashe turare ne na mahaifiyarsa ce take sawa. Sai ta kama kuka kawai. Yaron nan sai ya ga malamar ta ɗauki turaren ta fesa a jikinta, sai ya ji daɗi, sai ya murmushi. Wallahi da aka tashi a makaranta, sai da ya tsaya a bakin aji yana jiran ta fito, ya ce mata, "Wallahi ina kallon ki ina tunawa da mahaifiyata ne." Wallahi sun gama makaranta, bayan wasu shekaru sai ga takarda na gayyata, ana gayyatan ta haflat takharruj na dufa na waɗanda suke gama kulliyatul tibb.